Sai Dauda. Haba, fito ya kwashe kansa. PDP Dauda sai
Alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa a cikin wannan shiri na daga ofishin jam'iyyar PDP, wanda yakan zo ma mai sauraro da kuma masu kallonmu kusan a nan kafar wato gidan rediyon talabijin kowace ranar Alhamis da kuma gidan rediyo na Gold City, duk a rana ɗaya yake zuwa, yayin da a ranar wato Alhamis ɗin kuma ake gabatar da shi a kafar gidan talabijin na jiha. An ɗan ɗauki lokaci ba a ji mu ba saboda wasu dalilai na sha'anin aiki, amma yanzu da yardar Allah wannan shiri zai ci gaba da zo ma masu saurare da masu kallon mu a kowane mako, wato ranar Alhamis, kamar yadda aka tsara shi. Kuma kamar yadda aka ji a cikin ainihin sanarwar da muka bayar, a yau ma wato sakataren yaɗa labarai ne na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Mainan Gusau, Alhaji Halliru Andi, shine ya shigo a cikin shirin domin mu tattauna muhimman ababe da suka faru, musamman ganin an ɗauki lokaci, masu sauraro suna son su san halin da ake ciki. Muna yi ma mai girma Maina barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To, kamar yadda aka sani, shirin za mu kasa shi gida biyu, a inda kashi na farko za mu tattauna da shi mai girma Maina, inda zai yi muna fashin baki akan abubuwa da suke faruwa a cikin wannan jiha, musamman ci gaban da aka samu a wannan gwamnati kuma a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Haka zalika daga baya za mu ba masu saurare dama domin su bugo su ba da tasu gudunmuwa cikin wannan shiri. Kuma ana kallon za a kalli wannan shiri kai tsaye a ainihin kafar sadarwa ta gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV, insha Allah ga masu sauraron mu. To, mai girma Maina, bari mu soma da ainihin daga lokacin da kusan yanzu dai an nan ɗauki tsawon lokaci, kamar wanne bayani kake da shi musamman a jam'iyyance, 'yan abubuwan da aka ɗan yi na ayyuka? Na san cewa duk lokacin da muka zo kakan ɗan ba mu bayanai, a ƙila ziyarce-ziyarce da wasu kwamitota da wasu ayyuka da ita jam'iyya ta yi. Daga wancan lokacin zuwa yanzu, ko akwai wasu abubuwa sababbi da suka faru kamin mu shiga cikin ainihin babban batu wanda muke so mu duba?
To, alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka tambaya, akwai tabbas abubuwa sababbi waɗanda suka faru daga bakin lokacin da muka yi tattaunawa mu ta ƙarshe zuwa yanzu, waɗanda sun ka shahi kamar mun yi wancan a wancan karo, na san na yi batun kwamitota da mun kai saboda ƙara jawo 'ya'yan jam'iyya kusa, kuma waɗannan kwamitota don su yi wasu muhimman ayyuka na ƙara inganta jam'iyya da magoya bayanta da al'ummar jiha baki ɗaya. To haka an su da mun sa rana ta ƙaddamar da waɗannan kwamitota don su fara aiki. To sai zama kuma akwai wani babban taro da aka so a yi, wanda shi ya sa muka dakatar da ƙaddamar da kwamitotan har zuwa wannan lokaci insha Allah. To kuma na tabbatar da jama'a sun ji irin alheran da mai daraja gwamna ya ta shigowa da su zuwa ga 'ya'yan jam'iyya da al'umma ma baki ɗaya, kamar ba da kwangiloli da kyaututtuka, wato tallafi na kuɗaɗe, saboda tallafa ma jama'a su samu ƙara inganta rayuwarsu, ko ta hanyar kasuwancinsu, ko nomansu da sauransu. To duk irin waɗannan shirye-shirye mun ta samun kuma ziyarce-ziyarce daga wasu ƙananan hukumomi inda akan zauna a tattauna abubuwa na ƙara inganta jam'iyya da magoya bayanta da mulkin jiha da al'ummar jiha. To haka kuma mu mun yi kai ziyarce-ziyarce irin na ta'aziyya, jaje.
Na so in tambayi cewa ga
Ka kuma nan da baya-bayan ga mun je Kyambarawa da Ƙauren Namoda, garin Ƙaura. Kyambarawa muka yi shaidi zaɓen tsaye da ɗan takarar cike gurbi wanda za a yi.
wanda za a yi na
To bayan an ƙare muka wuce, muka shiga cikin gidan shi uban ƙasar Kyambarawa, muka yi masa jaje, muka tafi garin Ƙauren Namoda kuma muka yi masu, muka kai ziyarce-ziyarce da gidan wasu malamai da masu sarauta, inda su ma muka yi jaje. Haka kuma muka kai ziyara ga 'yan Maiduguri da sauransu. To a nan cikin Gusau ma jiya-jiyan nan mun kai ziyara ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello Gusau, don yi mashi jajin rasuwar mahaifin shi, Allah ya ji kanshi da rahama, da kuma taya shi mai martaba murnar samun wannan matsayi da Allah ya bashi. To haka kuma an ji a jiya ɗin duk mun halarci jana'izar rasuwar kishiyar mahaifiyar mataimakin shugaban jam'iyya. To duk irin waɗannan ba za mu samu lokacin a ta lissaho irin waɗannan ziyarce-ziyarce ba, ko kuma taruka da mun kai ta yi a ofis da su 'yan siyasa daga sassa daban-daban na faɗin jihar nan.
To, da yake ina ga babban batun da muke son mu shiga cikin shi, na san akwai ayyuka da yawa da aka yi na gwamnati wanda a ƙarƙashin wannan jam'iyya ne. Ƙila za mu samu lokaci mu tattauna a kansu. Akwai abubuwa da suke tasowa, musamman abin da ya shafi sha'anin tsaro. Kusan yanzu ko'ina magana ake yi cewa sha'anin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa. Na san a kwanan baya ma mai girma gwamna ya yi tattaunawa da manema labarai wanda an nuna su a kafafe daban-daban, Channels, AIT da Arise, duka dai sun nuna su kai tsaye, inda ya tabbatar da cewa an samu kashi kusan 75 na nasara ga sha'anin tsaro. To sai ga kuma yanzu za ka ga abubuwa ɗin suna ta canzawa, mutane na ta fitowa daga wasu garuruwa ma suna nuna suna zanga-zanga cewa kamar gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba.
To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in tunatar da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, da ɗan APC, da ɗan NNPP, da ɗan PDP, da ɗan kowace jam'iyya kake APGA kowace. Matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara da a arewacin Najeriya ba ta san jam'iyya ba.
Gaskiya.
Ba ruwanta da jam'iyya ko addini ko ƙabila. Duk wanda ya samu jaraba za ta rutsa da shi. To don haka ina kira ga al'umma da mu farka daga barci, mu bambance aya da tsakuwa. Idan muka tuna, wannan matsala ta rashin tsaro ta faru ne bayan zaɓen shekarar 2011. Bayan gama wannan zaɓe, wanda an riga an shirya wagga matsala a kan wannan zaɓe. To kuma daga nan Ta fara. Jam'iyyar APC a lokacin ita ke mulki, ita ta ci zaɓe a zaɓen shekarar 2010.
Tana ANPP lokacin.
Eh?
Tana ANPP ko?
A'a, ANPP. To ai dai ita ce APC. To, ka gane?
Na'am.
So gwamnan da aka zaɓa a wannan lokaci, tsohon gwamna distinguished senator Abdulaziz Yari, Shatiman Daular Usmaniya, ya kwashe shekaru 8 a cikin jihar Zamfara na ciki da arewacin Najeriya na cikin wannan matsala ta rashin tsaro. Kuma ba ta ragu ba, sai dai ƙaruwa. Bayan ya tahi, magajin shi, ƙaramin ministan tsaro, Bello Matawalle, shi kuma ya kwashe shekara 4 akwai wannan matsala, kuma ba ta ragu ba, sai dai ƙaruwa. Saboda a cikin waɗannan shekaru 12 na mulkin APC a jihar Zamfara, ba a ɗauki matakin da gwamna ya kamata ya ɗauka ba don magance wannan matsala. Wanda shi ne lokacin da mai daraja gwamna Dauda Lawal ya hito neman wannan kujera ta gwamna. Ya yi ma Zamfarawa alƙawalin cewa idan aka ba shi dama aka zaɓe shi a cikin wani ɗan lokaci, insha Allahu zai kawar da wannan matsala. To, bayan an samu wagga dama, an ba shi dama, an zaɓe shi a matsayin gwamna, shi ya zo da niyyar yi ma jihar Zamfara aiki. Ya zo da niyyar ɗaukan matakan da suka dace don kawar da matsalolin da ka addaba jihar Zamfara. Tun daga na rashin tsaro, lalacewar kasuwanci, lalacewar noma, lalacewar ilmi, kiwon lafiya da sauransu. Bai cikin 'yan siyasar da na nemi wannan kujera don ya saci kuɗi ko kuma ya nemi kuɗi. Aiki ya zo yi tsakani da Allah da kyakkyawan niyya, don haka ya ma Zamfarawa wannan alƙawali cewa in an ka zaɓe shi, zai tabbatar da an kawar da matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara, insha Allahu, a cikin watanni 2. To, duk mai hankali wanda ya fahimci wane ne gwamna Dauda Lawal zai gano magana mai daraja gwamna Dauda Lawal game da wannan alkawali ya yi ta a bisa hujja. Me hujjar? Su can shekaru 12 na jam'iyyar APC a bisa mulki, kullum cewa suka yi za su yi sulhu ko sun yi sulhu da 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan ga an ta sulhu da su ba nan jihar ɗaya ba suna saɓa. Shi kuma bai da niyyar yin sulhu da su. Shi in ya samu dama yaƙar su zai yi yadda suka yaƙan mutane. To, don haka, ashe wannan kyakkyawan niyya tashi niyya ce mai buƙatar cikakken goyon bayan gwamnatin tarayya, saboda ita adda jami'an tsaro waɗanda na shahi sojoji, 'yan sanda, 'yan civil defense, 'yan sandan farin kaya da sauransu. Ka fahimce ni? Waɗanda za a ba jiha wadatattun sojoji da 'yan sanda da sauransu, a bi waɗannan 'yan ta'adda a dabobinsu a yaƙe su. Don bai yiwuwa a ce ko su miliyan nawa ne 'yan ta'addan da a cikin Zamfara, bai yiwuwa a ce su gagari gwamnatin Najeriya in dai ana da niyyar yaƙar su. To don haka ashe kaga don gwamna Dauda Lawal ya yi wannan alƙawali, yana da kyakkyawan niyya, yana da hujjar yin haka, saboda ya yarda in dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta tashi kawar da matsalar ga, kamar yadda Allah ya ba da dama, to akwai jami'an sojan da za su wannan aiki, akwai kayan aiki.
Shi kuma a matsayi ne na gwamna zai ba da duk cikakkiyar gudunmuwar da ake buƙata don samun nasara, cikakkiyar nasarar wannan aiki, wanda kaga shi ne ya assasa askarawa, an ka ba su horo, aka sa malamai, manyan malamanmu sun kai ta musu wa'azi na su ji tsoron Allah, su gudanar da wannan aiki a cikin adalci. Ka fahimce ni? Kanna jami'an tsaro, duk wata hukuma ta tsaro da ke cikin jihar nan, tun daga hawan mai daraja Gwamna Dauda Lawal a matsayin gwamna har zuwa yau, ba wadda duk wata bai bata irin tallafin da ya kamata na su gudanar da aikin su na yaƙar 'yan ta'adda. Tun da ya hau, kanna duk wanda a Zamfara da wanda ka kallon labaran irin talabijin su Channels da su Arise da sauransu, ya su AIT, ya ga Gwamna Dauda Lawal tun watan da ya hau aka rantsar da shi a matsayin gwamna, ya kai ziyarce-ziyarcen neman goyon bayan shugabannin sojojin ƙasar da su civil defense da 'yan sanda don gudanar da wannan babban aiki na yaƙar 'yan ta'adda. Kanna kuma an gane shi mun ta watsa, kuma ya ga shugaban ƙasa. Ashe kaga duk mai tsoron Allah Bazamfare, duk ma'abuci ilmi Bazamfare, duk ma'abuci hankali da tunani Bazamfare, duk wanda siyasa bata ruɗa ba ya bar tsoron Allah Bazamfare, ya san lallai lallai gwamna bai da masuka akan matakan da ya ɗauka don kawar da matsalar tsaro a Najeriya. Don iyakarsu kenan.
To, mai girma Maina.
An yi, ya sa an yi ta addu'o'i. Kanna masu sojojin ga ya tai ga su cewa yana son a bashi haɗin kai ga askarawan shi, su kuma su ba da wadatattun sojoji da sauransu, 'yan sanda da 'yan civil defense, a bi mutanen 'yan ta'addan ga dabobinsu a yaƙe su. In ka lura, muna da ƙaramin ministan tsaro ɗan jihar Zamfara.
Mai girma mai
Amma baka taɓa jin ya ce uffan ba a game da matsalar rashin tsaron jihar Zamfara, ko ku ya shigo Zamfara a matsayin shi na ƙaramin ministan tsaro don ya ba da tashi gudunmuwa. Amma kana ganin sadda babban ministan tsaro Badaru ya shigo Zamfara, kana gani kahin ya hita kwana ɗaya ko biyu sai da aka fara samun nasarori. Akwai hanyar, ina ce wadda ta daɗe ruhe, duk an ka buɗe ta, kanna an ka irin su hanyar Gusau Funtuwa da sauransu, da kashe wasu, duk wanga kowa a Zamfara ya san wagga nasara ta auku. Kaga kenan an nuna in ana son, in gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya taimakon jihar Zamfara game da kawar da wannan matsala, to kaga ashe ana iya. To amma tun da shi babban ministan tsaro Badaru ya koma, sai abu ya shiru. Kanna in kan lura da duk sojoji, 'yan ƙwarorin sojojin da aka bayar da askara ko su sojojin suka je suka fatattaki 'yan ta'adda, aka kwana biyu ana jin sauƙi ya samu a jihar Zamfara, sai ka ga su miyagun 'yan siyasar da na assasa matsalar sun yi wani cinne, don su gare su ba su yadda a samu nasara ba ta kawar da ta'addanci a jihar Zamfara, saboda ka a ce a lokacin mai daraja Gwamna Dauda Lawal ya samu nasarar kawar da ta'addanci. So matsalar da Zamfarawa ke fuskanta kenan. Mai daraja gwamna yana iyaka ƙoƙarin shi, amma wasu 'yan ainihin Zamfara wa'anda kuma kun gani ɓaro-ɓaro, kun san ko su wane, tunda kun ga wa'anda adda haƙƙin su ba da gudunmuwa sun ƙiya, kuma su ka zagon ƙasa. To a nan ina kira gare ku mu yi ta addu'o'i, muna ta yi masu Allah shi isan muna, Allah shi Anshe matsayin nasu.
To ai mai girma Maina, in aka koma maganar Allah ya isa, abinda su jama'a da kuma su kansu 'yan adawa, musamman ta babbar jam'iyyar adawa, suna ganin cewa wannan alkawali da shi mai girma gwamna yana cikin abin da ya ruɗi Zamfarawa, saboda shekara 12 ɗin da ka yi magana wanda an kasa. An yi lokacin da wani gwamna ya ce ya ma sauka saboda ganin irin wagga hitina ta ainihin wanda shi mai girma gwamna yanzu yake gani cewa na rashin kila goyon bayan da sauransu, amma bai sa su mutane suna ganin har yanzu babu wani canji. Misali, in aka duba da sun ɗauki kawai wata 2 nan da an ka masu alkawali, kawai kila mai girma gwamna ko da zai zo da wani tsari ne wanda ba irin na waɗancan da suka yi ba, amma har yanzu yanayin ba abin da ya canza. A kwanan nan ma yanzu akwai mutanen Banga waɗanda aka yi ma yankan rago, mahiyawanci don mata ne.
To, alhamdulillahi, kai ma ka sani, kai mai tambayar. Duk wanda ya ce mai daraja gwamna bai zo da sabon tsari ba a cikin ƙoƙarin shi na kawar da matsalar tsaro a jihar Zamfara, ƙarya ya kai. Saboda cikin shekaru 12 na mulkin APC a jihar Zamfara, zamanin Shehi da Matawalle, wa ya taɓa ganin ana da 'yan ta'adda har dabbobinsu? Kanna duk tsawon shekaru 12 na mulkin Shehi da Matawalle, an kashe manyan kacallolin da sun ka fara abubuwan nan yadda an ka kashe su cikin shekara 2, ƙasa ga shekara 2 ma na gwamna Dauda Lawal. To ya za a ce ba a samu bambanci ba? Kuma ai su maƙiya Zamfara, maƙiya a kawo da wagga matsala ta rashin tsaro, ai su ne suka izo wa'annan. Wannan abu da kace da ya auku Banga, ai kai ma da gani ka san aikin 'yan siyasa ne, saboda ga zaɓe tahe na cike gurbi na ɗan majalisa na ƙaura. So don haka sun san ba su da wata mahita illa a yi irin wannan aika-aika saboda hankalin mutane ya tashi game da wannan mulki, su kyamaci wannan jam'iyya. Kai kanka ka san wanga abu shiri ne, ba wani abun gaba ne, shiri ne. Kuma insha Allahu, kuma ai yadda kaji mutane suna ta magana cewa ga alƙawalin da gwamna ya game da kawar da matsalar, wani shugaban ƙasa ya yi kamfen a Najeriya wanda bai yi alƙawalin kawar da matsalar tsaro ba? Sun kawar. Kuma kana ji yadda mu mutanenmu nan suka yi ta magana, mutanen su 'yan adawa kai ta magana suna suka gwamna. Kana gani ai daga can Abuja su kuma manya-manyan su suna cewa an samu tsaro a arewa. Kana gani. Kuma kana ji suna cewa an samu tsaro a Zamfara. To don haka sai abu ya baka mamaki. Su yaran sun sa yaran su nan su zo su ta rubuce-rubuce na ƙarayyaki da mina ne cewa ya za ka gama ga nasara da an ka samu cikin shekaru 2 na gwamna Dauda Lawal da abun da ya auku a cikin shekaru 12 game da yaƙar ta'addanci. To kaga gwamna Dauda Lawal yana da yancin ya ce an samu nasara kashi 75, saboda in ka diba manyan kacallolin da an ka kashe. Eh? To kana da yancin ka ce an samu nasara babba. To amma tunda akwai masu ɗaukar nauyin abun nan, akwai masu zuga abun nan, su kuma 'yan ta'adda akwai waɗanda su sana'a ce gare su, su sace su samu kuɗi. Kanna yanzu ya za ka gama wannan lokaci ka ce babu bambanci ga irin salon yaƙi da ta'addanci na mai daraja gwamnan Lawal da wancan? Ka mance a gwamnatin baya har sarauta an bayar ga ɗan ta'adda a cikin jihar Zamfara. Ka mance a gwamnatin baya an yi sayan motoci sabbi, Hilux Hilux da babura, ana ba 'yan ta'adda. Ka mance a gwamnatin baya an yi ba 'yan ta'adda dama suna shiga fadar gwamnati. Ka mance a gwamnatin baya an yi ba 'yan ta'adda mukamin siyasa. Ka mance a gwamnatin baya har shirya masu buki an kai na sharo.
Ka mance a gwamnatin baya abubuwa ga sunan, an cire sarki kan an kashe ɗan ta'adda cikin yanki ne. An rufe kasuwanni a gwamnatin baya kan an kashe ɓarawo ɗan ta'adda a kasuwa. An yi gwamnati ta yi dokar cewa duk wanda ya koma kai ma 'yan ta'adda hari, irin 'yan sa kai lokacin. To kuma ka ce duk salon yaƙi da ta'addanci na wayancan gwamnoni biyu da na yanzu, gwamna mai ci yanzu, ɗaya ne? Shi ka taɓa ganin ya yarda da sulhu da 'yan ta'adda? Kan da ka taɓa jin ya ba ɗan ta'adda ko aktub? Amma ga waɗanda suka ba su da mukamai da sarauta da motoci da kuɗaɗe da mina ne, ka ce wai kuma salon ya duk salon guda ne da na da na yanzu, kuma su sun kashi kacallolin da an ka kasa yanzu. So kaga wanda duk je na cewa wai babu wani canji, kai ka san cikin yana cikin su ba wani abu. Amma duk mai tsoron Allah ya san an samu canji a cikin al'amarin ta'addanci a jihar Zamfara. Ka gani, sai ko ɗazun na yi watsa wani rubutu da na ga wani ɗan gulbi ya yi na godiya ga Allah cewa sun samu sauƙi a hanyar Magami zuwa Ɗan Sadau. To yanzu bari ka gani.
Ina son dama akwai tambayar na son in maka. Masu saurare, ana sauraron shirin daga ofishin jam'iyyar PDP wanda yake zo kai tsaye a nan kafofin yada labarai a mallakar jiha, wato gidan rediyon jihar Zamfara da kuma gidan talabijin na jihar Zamfara. Muna tare da mai girma Mainan Gusau, kuma sakataren yada labarai na jam'iyyar PDP, wanda da shi ne muke tattaunawa kuma kimanin kusan kamar minti 30 kun ji mu muna tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa a wannan jiha. Mai girma Maina, maganar sulhu wanda ita wannan gwamnati, kusan mai daraja gwamnan jiha bai aminta da sulhu da su waɗannan 'yan ta'adda ba. Amma ka fara magana akan hanyar ainihin Magami, Ɗan Gulbi da sauransu, Ɗan Sadau, wadda an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma na san ko a nan yankin Shinkafi an samu sauƙi, wanda akwai hanyoyi da da ba a iya bin su. So amma abun da ake cewa kusan kamar mutanen al'ummomin waɗannan wurare ne suke yin sulhu da su waɗannan 'yan ta'adda, shi yasa ake samun wannan sauƙi. So ba ka ganin ya saɓa ma ainihin ƙuduri da kuma tunani na ita wannan gwamnati cewa mutane su je su dinga sulhu?
Alhamdulillahi, wagga tambayar taka tana da kyau da muhimmanci sosai. Shi aikin jagoranci na al'umma aiki ne na al'umma baki ɗai. Kowa daga cikin al'umma wajibi ne ba da tashi gudunmuwa wajen gudanar da al'amarin al'umma. Mai kuɗi ya taimaka da kuɗi a taimaki talakawa. Mai mulki ya taimaki al'umma baki ɗai. Malami ya ba da ilmi. Likita ya kula da maras lahiya. ‘Yan kasuwa su kula da kasuwanci. Ma'aikaci ya yi ma al'umma aiki. Su wajibin kowa ne, wanda ma bai iya komi to ya yi addu'a, ya yi ma al'umma fatan alheri. So kowa na da rawar takawa a cikin gudanar da sha'anin al'umma. So kaga wanga akwai bambanci tsakanin su mutane al'umma sun yi sulhu da ɗan ta'adda da kuma bambanci da a ce a'a, gwamnatin Dauda Lawal ta zauna da shi gwamna ko mutanen shi sun yi sulhu da 'yan ta'adda kamar yadda gwamnonin da sun wuce suka yi. So kaga nan wannan al'umma ta kyauta, ita ma ta ba da gudunmuwa wajen yadda za a yi a kawar da wannan matsala. So ni ina ganin wannan ba shi da wata matsala, amma abun da nika son mu ƙara fahimta shine shi insha Allahu babu wanda za a yi shi mai daraja gwamna Dauda Lawal ya sulhu da su. Saboda ai kaga da shi da na Katsina, kuma ka san ba jam'iyyar su guda ba. Da yake duk mutane ne masu son ci gaban al'ummar su, ai kaga sun dage akan yaƙar su. Amma shi da yake jam'iyyar su ita ka mulkin ƙasa, ka an tilasta mai ya yi sulhu.
Sulhu ya amfanar da wani abu a cikin jihar Katsina?
Ko kwanan ga shekaran jiya ma an tare hanya.
So kaga ashe don mi gwamna zai sulhu da 'yan ta'adda? Don mi za ka sulhu da wanda wayannan miyagun abokan adawar Zamfarawa da ka sulhu da su, ka tambaye su in uwayensu an ka kashe ko matansu ko an ka sace, suna sulhu da su?
To mai girma Maina, wai me yasa a samar da askarawa yana cikin matakai na farko da aka yi, wanda kusan a lokacin jama'a sun ji daɗi, don kusan yadda ma aka zaƙulo su za ka ga uwayen ƙasa na ciki, malaman addini, kusan kowa an zaɓi mutane masu gaskiya, kuma aka zo aka horar da su, kuma horo mai inganci. Amma daga bisani kuma sai zan kamar aikin da aka tsammanin su yi an kasa aiwatar da shi. Me ya faru ne?
A'a.
To.
Suna iyaka ƙoƙarinsu.
To.
Kuma idan ba mu gode ma Allah ba, kuma muka yaba ma ƙoƙarin askara da sauran jami'an tsaron Najeriya, to Allah ba zai ƙyale mu ba. So nawa an ka kashe askarawa wajen artabu da 'yan ta'adda, kuma a ce kai kana nan kwance gidanka cikin AC, kana kallon CNN ko Love in Tokyo, ka ce wai askarawa ba su komi. Eh?
Suna da kayan aiki.
Ko kwanan baya baka ji an sake samu masu wasu kayan aiki ba, amma ina son ka diba. Su wa'yan 'yan ta'adda, ka tuno duk shaidu muke da cewa ana kawo masu kayan aiki da ƙasashen waje. Kuma kuɗin da suka ansa na fansa, ka tuno kayan aiki suka saye da su, kanna su ci daɗi, su ci kaji, su yi shaye-shaye, su yi zinace-zinace da sauran. Tunda bayan ci shi ba wani daɗi da suka ji, to wanda a cikin daji sai wa'yanda guda gudansu da na hito ka hitowa birni suna sayan gidaje a ɓoye ba a sani ba, suna shiga ba a sani ba. Kaga duk ba daɗi nan. Amma a nan na ji daɗin da kai wannan magana ta askara. Ina so in amfani da wannan dama in roƙi al'umma cewa mu sani Musulunci ya karantar da mu cewa shi Allah abun da ya kaso, komi ƙanƙancin abun da ya baka ka gode mai. In ka gode sai ya ƙara ma. To wa'yanda ba su godiya akan nasarorin da sun kare na wa'yanda aka samu a game da 'yan ta'adda, to suna cikin matsalar Zamfara. Wa'yanda ka taimakawa wajen lalacewa abun. Saboda idan muna ta godiya, to shi ko Allah zai ci gaba da ƙara mana nasara. So duk wanda bai godiya yana cikin matsalar Zamfara. To, kanna in kuma roƙi al'umma cewa mu tuno fa mun sha gani da aka kashe sojoji, 'yan sanda, 'yan civil defense, SS da su askara. Mu gani mun sha gani ana kashe su, kuma mu tuno su ma mutane ne kamar mu, don suna aiki, ba cewa sun kai sun shiga wannan aiki ba ne don a kashe su. Amma aiki ne da kowa ya zaɓi aikin da ya ka sha'awa ga rayuwa ta, su ma sun zaɓa. Kuma bai dace ba kana musulmi ka ce wanda ya yadda ya sadaukar da rayuwa ta, ya jefa rayuwa ta cikin haɗari don kai ka zanna lahiya, kuma har ka zo kana ɓaci ne, kana rena ma ƙoƙari ne. In ba su ƙoƙari, ku kun ka kashe kacallolin da aka kashe a dabobinsu. In ba su ƙoƙari, ku kun ka kashe su kenan, ba wajen artabu da 'yan ta'adda aka kashe wasunsu ba. So mu ji tsoron Allah, mu rinka yi ma jami'an tsaronmu tun daga sojoji har zuwa su askarawa addu'a ta neman masu nasara ga Ubangiji Allah, kuma da neman masu Allah ya saka masu da mafificin alherin shi akan wannan sadaukarwa tasu. Amma mu bar kushe su da kuma rena abun da ƙoƙarin su.
To mai girma Maina, kamin mu ba masu sauran mu dama, akwai ƙorafi da ainihin musamman su 'yan adawa suke yi, kuma da sauran ma jama'a, cewa kamar ita wannan gwamnati ta jam'iyyar PDP ba ta cika damuwa da ainihin zuwa jaje, musamman Garuruwa da irin an samu hare-hare, an je an kashe mutane ko an ƙone musu abinci ko an ƙone musu gidaje, an koro su, sun zo sun zama 'yan gudun hijira da dai sauransu, ko kuma a ce akwai ma wani tallafi baya ga jajen, ba a cika samun irin wannan ba. Shi wannan me za ka ce game da wannan?
To, alhamdulillah, ita ma wannan tambaya na ji daɗinta, kuma ina son in tabbata ma wasu ƙorafe-ƙorafen daga 'yan adawa ne. Kuma duk mai amfani da kafofin watsa labarai da su social media da su wayan ga conventional media, su rediyo, talabijin, yana ji, yana karantawa, yana gani yadda duk aikin da mai daraja gwamna ya yi soke shi suka yi. Ko wanda kaka gani nan ga nan irin su aikin asibitoci, makarantu, tituna da su na sha gani waɗanda ka soke wai takin ga da an ka ba kwanan baya wai ya zama laihi, wai a ba manoma, a ba da kyautar taki buhu guda guda. Ka ga magana da na gama ta cewa rashin godiya Allah ko? Shin in an kana buƙatar buhu 10, jama'a, An ka baka guda, shin ba an rage ma aiki ba?
an ka baka guda.
Ba a taimake ka ba? Eh? To amma ni an na kai kana musulmi ka soke. Wallahi ni na sha raba irin labaran irin mataimakin gwamna ya jagoranci babbar tawagar gwamnati ya kai sun kai ziyara a wasu ƙananan hukumomi wajen irin jaje da ba da tallafi. Na shayi.
To yaya ta sosai.
Kuma ana yi Illa wa'yan gane yaran 'yan adawa su ne kai ta cewa to irin mai daraja gwamna Dauda Lawal bai tausaya ba, to wa zai tausaya a cikin 'yan siyasa? Tun kahin ya zama gwamna akwai ƙungiya ta yi ta kamfen ƙarƙashin kwamishinan lamuran ƙananan hukumomi da masarautu, Injiniya Ahmed Garba Yandi. Ko yanzu za ka bi Facebook abun gana profile ɗina ka binciko, za ka ga inda na yi posting irin wasu wurare da aka kai tallafi irin na buhuhuwan shinkafa da kuɗi a shirce. Tun kafin ya zama gwamna wallahi ana kai, yana aika tallafi inda an ka kai hari.
Shine na ce rashin yayatawa dai ne ba
yi. Wancan ba a yayatawa, amma wanga muna yi. Wa'yanga 'yan adawar da an ka kwaso kuɗin gwamnatin tarayya ana ba su, su ne kai duk ƙaryata duk wani aikin alherin da aka aikata a jihar Zamfara.
To mai girma
Ka ji ai kwanan baya wani tsohon kwamishina ma da ya zo yana ta soke abubuwan abu malam kamar ɗan firamare wa in ɗan nursery, abu zabban kunya.
To Bari mai Bari mai girma Maina mu ba masu sauraron mu ko da minti 5, duk da mun riga mun sanya lokaci.
ka san adawa bala'i ce. da faɗuwa zaɓe bala'i.
Lambar da za a same mu a kai tsaye domin ba da gudunmawa ita ce 07069184140. Wannan lamba ita za a same mu kai tsaye domin ba da gudunmawa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madalla. Barka da yamma.
Barka da yawa, ke magana?
Abdullahi Umar Tungar Haya, ƙaramar hukumar Talatan Mafara, nan Ruwan Gora.
To Abdullahi, muna jin ka.
Na'am, barka da yamma, ina gaida babban bako.
To masha Allah, yana jin ka.
Barka da.
Lalle babban bako, muna gaisuwa kuma mun ji jawabin da kake.
Na'am.
Gaskiya iya wuya dai gwamnatin nan tana aiki sosai.
Na'am.
Alhamdulillah.
Sai dai matsalar da ake ciki yanzu haka, magana da nake da kai nan Ruwan Gora, wallahi muna da yan ta'adda wanda muna da wani ɗan ƙaramin daji nan. Yadda suke kwararowa daga karamar hukumar Anka zuwa nan suna zama inda ma sai suna cutar da mu.
Na'am.
Yanzu haka magana da nake da kai ina matsayin ɗan gudun hijira, na bar garinmu, na bar ƙauyenmu. Kaga wannan muna neman taimako sosai. In akwai yadda za a yi mu korafin da muke mutanen Ruwan Gora, in akwai yadda za a yi, ya kamata a ce ko da mai kunkuru guda ce a kawo mun ta zauna a garin Ruwan Gora.
Na'am.
Kaga ne idan muka same ta ba mamaki za mu ji sauƙi, domin saboda Ruwan Gora ta zama mana dukkan wasu ƙauyuka da nake nan idan sai gudun hijira Ruwan Gora suke zuwa. To kaga in mun samu mai kunkuru tana zanne wurin da sojoji, insha Allah za mu ji sauƙi.
Fatan da muke da wannan gwamnati, Allah ya taimake ta, kuma korafin da muke wannan a kai shi zuwa ga gwamna. Roƙon da muke kenan, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
To amin, mun gode ƙwarai Malam Abdullahi Ruwan Gora da wannan gudunmawa, kuma ina ga mai girma Maina ya ji, kuma za a ɗauki matakin da ya dace insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
To, wa ke magana?
Alhamdulillah, kuna tare da Imran M. Umar Dosara.
To, Imran M. Umar, muna jin ka.
Babu shakka babban sakatare ya yi jawabai, kuma alhamdulillah jawaban sun ratsa zuciya.
Masha Allah.
Wanda kuma duk abin da ya faɗi ta ɓangaren taimako, idan aka ce ai hakan, to in Allah ya so za a samu sauƙi sosai da sosai. A sai dai ɗan tsokacin da nake so in yi a nan, ina so al'umma da su fahimci cewa a duk lokacin da za ka faɗi lafazi, ka tabbatar da lafazin nan rubutacce ne. Wanda kuma zan kafa hujja da aya Alƙur'ani inda Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanda kuma faɗin alkhairi shi ya fi ba akasin hakan ba. Ƙazafi ko ƙage ko ƙarya ko kuma wata magana wadda ta saba ma shari'a, to ka sani fa ana nan ana ɗaukar rekod ɗinka.
Gaskiya ne.
To kuma ina ƙara kira ga gwamnatin jihar Zamfara bisa ga namijin ƙoƙarin da take yi. Babu shakka Dr. Dauda Lawal gaskiya ta kowane fanni dole ka yaba, har in baka yaba ba kan zaga, to ka samu zunubi. Domin babu ta wani ɓangare wanda za ka iya cewa Dr. Dauda Lawal bai yi ƙoƙari ba. Domin har in baka ce ya baka haƙƙinka ba, to baka isa ka ce ya ci amanar ka ba. So don haka ga ina ƙara jaddada godiya ta ga wannan gwamnati, kuma tare da addu'a ta, duk da ni ba kowa ba ne, amma dai dole ne in wa wannan gwamnati Namijin ƙoƙarin da take yi, kuma Allah shi ƙara tabbatar mata da alkhairi.
Kowa kake mana. To amin.
Kuma Allah shi mar jagora, ina muku fatan alkhairi.
To amin, Imran, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmuwa. Ina ga to bari dai mu sake. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Ibrahim Bello Garba, barka da fama.
Barka dai, wa ke magana?
Ke kana tare da Umar Yusuf Matsayi Alhaji Sarkin Yaƙin Kuka Mai Zuma.
To, kamar Yusuf Matsayi, muna jin ka.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To, yana jin ka insha Allah.
To gaskiya tsakani da Allah, ita wannan gwamnati kamar yadda mai magana ya sauka. Wannan bayani da ya haka yake rubutacce, karanta ɗaya yi. Domin duk abin da za ka yi, ka tsaya ka faɗi tsakaninka da Allah, kuma ka bari tsakaninka da Allah.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Allah yake gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Gaskiya ne.
Dukkan mu abun kiwo ne, kuma gobe Allah zai tambaye mu. Cikin waɗanda ƙudurori da mai daraja gwamna ya ɗauko, babu inda bai taɓa ba tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Domin ɗan taura bakwai zai haɗu a gabaki ɗaya, dole sai ya samu riko.
Haka ne.
Mu ma yana da kyau mu ba da tamu gudunmawa wadda mu kai ba ta yi kare mu ba. Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma wannan gwamnati muna mata fatan alheri.
Amin.
Yadda ta hau lahiya, Allah shi sa ta sauka lafiya. Kuma Allah shi ƙara haɗa mai girma gwamna da mashawarta na gari. Albarkar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
To amin, muna
Mai magana Kwamar Yusuf Matsayi Alhaji Sarki Yaƙin Kuka Mai Zuma.
To comrade, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Bari mu ɗauki waya guda, sai a yi muna haƙuri saboda yanayi, ba mu fara cikin lokaci kuma ga lokaci ya karatu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, to wannan kamar ba mu ji. Bari in sake maimaita lambar: 07069184140. Wannan lamba ita ce za a same mu kai tsaye a cikin wannan shiri daga ofishin jam'iyyar PDP, wanda yake zo muku kai tsaye a kafafen wato sadarwa na Zamfara Radio da kuma ainihin gidan talabijin na jihar Zamfara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, wa ke magana?
Kuna magana da Mama Hafsat daga Birnin Ruwa.
To, Mama Hafsat, muna jinki.
Muna manyan baƙi fata alheri.
To, muna godiya.
Kuma gaskiya muna ganin ci gaba Shirye-shiryen mai daraja kuma, Allah ya taimaka ya jagoranci.
To, amin.
Ba Allah ba gina aiki na fito a ma asibiti.
Eh?
Musamman a ce maka ina nake gari na na Gauraye inda na fito muke da matsalar asibiti.
To, Gauraye.
Eh.
Cikin ina ne Gauraye?
Gundumar Rijiya.
O, Rijiya, to.
Eh.
To, shi.
Gaskiya za ka ga in ba lafiya, musamman a ce haihuwa ta samu, to ba asibiti sai an zo garin Gusau, mata suna wahala sosai.
To, shikenan, insha Allah.
Akwai abin da gidan wanka, amma dai saboda yanzu matsalar damana dole sai an tsallaka gurbi a je gidan wanka ɗin nan.
To.
Muna neman taimako, Allah ya sa mu ma mu samu asibitin nan cikin garin.
To, masha Allah.
Allah ya taimaka, a tashi lafiya.
To, amin, muna godiya ƙwarai. Bari mu ƙara ba da dama, ƙila za mu samu koda mace ɗaya ta sake bugowa, shikenan. Idan kuma ba haka ba to. Lambar ita ce 07069184140. Wannan lambar ita ce za a same mu kai tsaye domin a ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri. To, ina ga kamar babu wani kira da ya shigo. Mai girma Maina, kamin to bari ga wani ɗin dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, wa ke magana?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
To, alhamdulillah.
Kana magana da Sa'adatu Banga.
To, Malama Sa'adatu Banga, muna jin ki.
To, mu dai tsakani da Allah ga yau dai Allah ya taimaka, mai girma gwamna ya aiko mataimaki ne ya kawo tallafin waɗanda aka kashe mana.
To.
Saboda kuma mu tsakaninmu da Allah ana faɗin ana tsaro, ana tsaro, mu dai Banga ba mu da tsaro tsakani da Allah. Banga mutum 36 aka kashe mana, Kogi mutum biyu.
To.
To, muna neman taimako don Allah a taimaka mana da jami'an tsaro.
To.
Allah ya saka da alheri, mun gode.
To, mun gode ƙwarai, Sa'adatu. Ina ga da wannan kira na Sa'adatu za mu rufe karɓar wayoyi. To, mai girma Maina, kamin in baka dama wanda za ka haɗa ka yi jawabinka na ƙarshe, akwai wani ƙorafi da ainihin na ji ana yi. To, ban sani ba 'yan adawa ne ko kuma wasu mutane ne suka yi cewa shi mai girma gwamna, gwamna ne amma na garin Gusau. Wato kusan kamar a Gusau kawai yake aiki. Duk da wannan ina son mu ɗauki shi ƙila a shirinmu na gaba, ƙila mu kalle shi mu tattauna, amma dai ina son ka ɗan yi tsokaci cikin minti guda kan wannan magana da kuma jawabinka na rufewa.
Alhamdulillahi, wannan magana taka na san da ita, kuma ina ganin mun ɗan tattauna ta a lokuta daban, wanda shi fa ina son jama'a sun sani. Shi fa maƙiyi wanda ya ɗauki siyasa ya mai da ita abu ƙiyayya. To, ko duk duniyar ga ka kwaso kan mai kai cikin Zamfara, zai ce bai yi daidai ba.
ko abinci kaka sa mai ga
Ka ko ga in ka kwaso duniyar ga kan mai kai nan ne har su Makka na ciki da Madina. To mi kuma za a biɗa in ban da gama lahiya jama'a? To ko haka nan kan maƙiyi na siyasa, to bai ganin an yi maganar. Kai ka sani, su sun sani, mu mun sani cewa ana cewa jihar Zamfara na da ƙananan hukumomi 14. Cikin ƙananan hukumomin ga 14 akwai uwa, ita ce Gusau. An taɓa ba ɗa ko ɗiya abin da ake ba uwa? Cikin masarautu na jihar ga 17, akwai shugaban majalisar sarakuna, mai martaba Sarkin Anka. Ana ba sauran sarakuna girman da aka bashi? Albashin su guda? To don haka Gusau ba ƙaramar hukuma ba ce irin sauran ƙananan hukumomi 13 na jihar Zamfara.
Gusau ƙaramar hukuma ce kuma babban birnin jihar Zamfara, wanda dole ne gwamnati ta kashe ma Gusau kuɗi fiye da kowace ƙaramar hukuma, ta yi ayyuka, muhimman ayyuka na ingantattun tituna, gine-gine ingantattu da asibitin Gusau, asibitocin Gusau su hi na ko'ina da sauransu, saboda duk Zamfara tana Gusau.
Wato akwai wakilci na kowa kenan.
Ba, to wace ƙaramar hukuma abba ta kahu ba cikin Gusau? Kanna ka tambaye su masu wannan ƙorafin.
Ai suna jin ka.
Suna ina lokacin da tsohon gwamna mai gidanmu, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi mulki? Titunan da aka yi a garin Bakura, duk jihar ga akwai garin da adda irinsu? Ka tambaye su lokacin da tsohon gwamna Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar ya yi gwamna, titunan da an ka yi a garin Talatan Mafara, duk jihar ga akwai irinsu, akwai garin da adda irinsu in banda yanzu da an ka zo wanga lokacin? Babu. So kana gani ai tsohon gwamna mai daraja ma Malam kwai ku bace mai Alhaji daga yau, Malam Mahmudu Aliyu Shinkafi, Dallatun Zamfara yake. Ai kuna gani da ya yi gwamna yana da Shinkahi mahaifatai, yana da Ƙaura ‘yan uwa ne da sauransu. Amma da ya tashi yin asibiti don amfanin Zamfara baki ɗaya da baƙinsu, Gusau ya zo aza ta specialist hospital. Kuma kuna gani gwamnatin da ta gaje shi, don sun san muhimmancin wannan asibiti, kuna gani sun ka sa mata sunan jagoran jam'iyyar ANPP a lokacin, tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Saboda ga wancan lokaci duk jihar Zamfara ba wani muhimmin aikin da an kai irin asibitin da Malam Mamuda Aliyu Shinkafi ya aza, wagga specialist hospital. So yanzu Najeriya akwai garin da gwamnatin tarayya ka kashe ma kuɗi taka muhimman ayyukan da babu su sauran jihohi irin Abuja? Ba don ita babban birnin tarayya ba, saboda duk duniya in za ta shigo mu'amala da gwamnatin Najeriya, Abuja ta yo. Duk duniya in za ta zo Zamfara mu'amala da Zamfara, Gusau ta yo. To haka za mu kuka so a bar tituna da kun ka bar su a wancan shekaru, abu zabban kunya a ce bakin fadar gwamnati, huskar jihar Zamfara, ana zuwa ana wankin masura babura saboda ruwa na kwanta, kan na ga ramuka nan inda shugaban ƙasa ka shiga. Duk shugabannin ƙasar da sun ka zo Gusau sun ka kwana sun ka shiga masaukinsu a fadar gwamnati, sai da motocinsu na yi tangal-tangal wajen shiga fadar gwamnati saboda rashin kyan hanya.
To mai girma gwamna,
To akwai wata hujjar ka bar babban birnin jiha haka nan? Kuma kowace al'umma, kowane mutum akwai abun da ya fi so ga rayuwa ta. Yanzu bai yiwuwa a ce kowace ƙaramar hukuma ta jihar Zamfara tana buƙatar fadar gwamnati, Government House nika nufi. Bai yiwuwa. Dole ka ga guda ne. Dole ka ga Gusau an ka aje shi. Akwai wurin da ka son titi, akwai wanda ka son ruwan sha, akwai wanda ka son makaranta, akwai mai son asibiti da sauransu.
Maina, ina ga mu bari sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To amma sai na yadda wanga cewa al'ummar jihar Zamfara su sani, garin Gusau ba ƙaramar hukuma, hedikwatar ƙaramar hukumar Gusau ba ce. Garin Gusau babban birnin jihar Zamfara ne, wanda duk gwamnan da ya zo, ko shi hasidin iza hasada na Gusau, dole ya mata irin ayyukan da Dauda ya yi ko ya yi, in dai zai yi aiki tsakanin da Allah bisa adalci.
To mai girma Maina, muna godiya. Insha Allah mako mai zuwa idan mun zo za mu ɗora wannan bayani. Muna godiya ƙwarai ga ainihin waɗanda suka bugo suka ba da gudunmuwa da waɗanda suka yi ƙoƙarin su same mu ba su same mu ba, duka muna godiya ƙwarai. Mai girma Maina, muna godiya ƙwarai, muna fatar mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ka sake shigowa a cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, ni ma ina godiya.
Ainihin shugabannin wannan kafa ta sadarwa ƙarƙashin Bunu Jangebe, Alhaji Bello Abdullahi da sauran shugabanni, a madadin kowa da kowa ne Ibrahim Bello Garba sauke cewa mu kasance lafiya.
Wallahi mun.